كفى. وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 339 a karatun Bulugul Maram da muke gabatarwa, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Muna cikin kitabun nikah, babul iddati wal ihdadi wal istibra wa ghairi zalika. A yau za mu karanta hadisi 1145 zuwa hadisi na 1148 insha Allah. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani akan tsawon idda. Wa an Amr bin al-Asi, kuma an karɓo hadisin nan daga Amr bin al-Asi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Amr bin al-Asi yana cikin sahabban manzon Allah. Qala, ya ce, la tulbisu alaina sunnata nabiyyina, kada ku rikitar mana da sunnar annabinmu. Amr bin al-Asi ya ce, la tulbisu alaina sunnata nabiyyina, kada ku rikitar mana da sunnar annabinmu. Iddatu ummil walad, ai iddar uwar ɗa. Idan aka ce uwar ɗa, ana nufin aljariyatu allati waladat min sayyidiha. Mutum ne yake da baiwa, yana tarawa da ita wannan baiwan, sai ta haifa masa yaro. Idan kana da baiwa ta haihu, wannan baiwar ana kiranta ummul walad. Menene iddarta? Idza tuwfiya anha sayyiduha, idan mai gidanta ya rasu ya barta, idan mai mallakanta shine sayyiduha, idan mai mallakanta ya rasu ya barta, menene iddanta? Ya ce takabar ita ce arba'ata ashhurin wa ashara, za ta yi watanni 4 ne da kwanaki 10. Kaga yana magana ne game da takabar baiwa, bayi kuma iri-iri ne. Ita wannan baiwa ana ce mata ummul walad, baiwar da mai gidanta ya samu haihuwa da ita. Idan mutum yana tarawa da baiwarsa sai ya haihu da ita, wannan baiwa ita ce ake kira ummul walad. Amru bin al-Asi ya ce takabarta idan mai gidan nata ya mutu, takabar shine za ta yi watanni 4 da kwanaki 10. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito hadisin, wa Abu Dawud, da kuma al-Imam Abu Dawud yana babun fi iddati ummil walad. Al-Imam Abu Dawud ya yi babin musamman akan iddar baiwar da ta haifa wa mai gidanta yaro, menene iddanta, ya yi babi a kai. Wa Ibnu Majah, da kuma al-Imam Ibn Majah, shi kuma yana babu iddati ummil walad. Amma yanda ya taho a sunan Ibn Majah, la tufsidu alaina sunnata nabiyyina Muhammadin, yanda ya faɗa kenan a sunan Ibn Majah, la tufsidu. Kaga a nan ya ce la tulbisu, riwayar al-Imam Abu Dawud kenan. Idan aka ce la tulbisu, kada ku rikitar mana. Idan aka ce la tufsidu, kada ku ɓata mana sunnar annabinmu.
Amr bin al-As ya faɗi wannan. Wa sahahahu al-Hakim, kuma al-Imam al-Hakim ya inganta hadisin. Wa a'allahu ad-Daraqutni. Al-Imam ad-Daraqutni ya ce hadisin yana da illa. Mecece illarsa? Bil inqita'i, akwai katsewar isnadi. Me ake nufi da katsewar isnadi? Al-Imam Ibn ad-Daraqutni ya ce domin asalin hadisin an Qabisata bin Zu'aibin al-Khuzai an Amr bin al-Asi qala, yanda hadisin ya zo kenan. Wanda ya ruwaito hadisin daga Amr bin al-Asi shine ake kira Qabisatu bin Zu'aibin al-Khuzai. Al-Imam Daraqutni a littafinsa Sunan Daraqutni a mujallar na 3 shafin 109 ya ce illar wannan hadisin ita ce Qabisatu lam yasma' min Amrin. Qabisa bai taɓa jin hadisin Amr bin al-Asi ba. Tana yi wa tabi'i ya yi zamani da sahabin manzon Allah. Ana iya samu tabi'i ya yi zamani da sahabi amma ba su taɓa haɗuwa ba. Kamar misali, sahabin yana Sokoto, shi kuma tabi'in yana Maiduguri. Sun yi zamani ɗaya amma ba su taɓa haɗuwa ba. To abin da ya faru kenan, Amru bin al-Asi ya yi zamani ɗaya babu shakka da Qabisatu bin Zu'aibin al-Khuzai, amma kuma ba su taɓa haɗuwa ba. Wannan ita ce matsalar hadisin. Tunda ba su taɓa haɗuwa ba, ya aka yi ya samu hadisi daga wajen shi? To wannan dalilin ya sa shi al-Imamu Daraqutni yake cewa hadisin nan munqati ne, wato ya samu katsewar isnadi, yana da aibu ta isnadinsa, saboda wanda ya rawaito hadisin daga Amr bin al-Asi bai taɓa haɗuwa da shi ba. To amma babu shakka hadisin ya inganta. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2308. To da kaji wannan hadisin kasan akwai wata matsala da ta auku, shi yasa Amr bin al-As ya faɗi wannan magana. Yana cewa kar ku rikitar mana da sunnar annabinmu. Kaga ba zai yiwu ya faɗi wannan magana ba face akwai wani abin da ya auku. Menene ya auku? An samu saɓani ne a tsakanin sahabban manzon Allah. An samu saɓani babu shakka. Za ka ga wannan ta sharhin hadisin da al-Imam al-Khattabi yayi a littafin Ma'alimus Sunan a mujallar na 3 shafi na 291. Al-Imam al-Khattabi ya ce inna ma ja'a fi ummi waladin bi ainiha. Asali wannan labarin abin da ya faru, akwai wata baiwa Ummu Walad ayyananniya, kana a'taqaha sahibuha, mutumin da yake mallakar ita wannan baiwa, mutum ne yana da baiwarsa, yana tarawa da ita, ta haifa masa yaro. A ataqaha sahibuha, sai ya yanta ta, sai ya yanta ta. Da ya yanta ta, thumma tazawwajaha, sai kuma ya kulla aure da ita. To tun da ya riga ya kulla aure da ita, kaga ta zama matar aure, ba baiwa ba ce. Maganar bauta ta kau. Da can baiwarsa ce ta haifa masa yaro, amma sai ya yanta ta kuma ya kulla aure da ita. Wa hazihi idza mata anha maulaha alladhi huwa zawjuha. Kaga ita wannan mata idan mijin nata ya rasu, wanda kuma shine dama can mai gidanta, shine mai mallakanta, kanat iddatuha 4 ashhurin wa ashara. Kaga iddan da za ta yi ta kaba ce, ta kabar kuma watanni 4 da kwanaki 10 ne. Me yasa? Saboda ita yanzu mace ce mai yanci. Mace mai yanci kuwa ta kabarta watanni 4 ne da kwanaki 10. In lam takun hamilan, in dai ba ta da ciki, idan dai ba ta da ciki, domin idan tana da ciki ta kabarta haihuwa ne. Sai ya ce bila khilafin bai na ahalil ilmi, wannan duk malaman sunna sun yadda, babu shakka, babu wani saɓani akan haka. Idan mutum yana da baiwa, ya yanta baiwar, ya aure ta, Sai ya rasu. Ai kaga wannan ba baiwa ba ce, matarsa ce. Tunda matarsa ce, ta kaba za ta yi irin na mata masu yanci. Mata masu yanci ta kabansu ya yake? Allah maɗaukaki ya shar'anta watanni 4 ne da kwanaki 10. To wannan babu saɓani akan haka, wannan babu saɓani akan haka. Saboda haka Amr bin al-As idan yana magana ne game da ita wannan baiwa, ita wannan ummul walad wacce mai gidanta ya yanta ta tun kafin ya rasu, ya kuma aure ta daga baya ya rasu, babu shakka abin da ya faɗa haka ne. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah ƙarara, babu shakka a kai. Shi yasa ya ce la tufsidu alaina sunnata nabiyyina, a riwaya ta al-Imam Ibn Majah. To amma inda saɓani yake, qad ikhtalafa al-ulama fi iddati ummi al-walad. Inda saɓani yake shine idan ita wannan baiwa da mai gidanta ya haihu da ita bai yanta ta ba kuma bai aure ta ba sai ya mutu, gashi dama ya haihu da ita, to yaya iddanta zai zama? Sai aka samu fahimta kashi uku. Wannan fahimta kashi uku tun zamanin sahabban manzon Allah har zuwa ga tabi'ai. Fahimta ta farko, al-Imam al-Auza'i, al-Imam Ishaq bin Rahawai suna da ra'ayin hadisin Amr bin al-As da muka karanta ɗin nan, suna da ra'ayin wannan hadisin, bi ma'ana ta'attaddu ummul walad 4 ashhurin wa asharan kal hurra. Idan mai mallakanta ya rasu, mutum ne yana da baiwa, ya haihu da baiwan sai ya rasu, kaga bai aure ta ba, ya rasu tana matsayin baiwarsa, to amma kuma ta haifi ɗa gare shi. Tunda ta haifi ɗa gare shi, al-Imam al-Auza'i da al-Imam Ishaq bin Rahawai suka ce za ta yi takaba kamar sauran mata masu yanci, watanni 4 da kwanaki 10. Kaga sun yi aiki da zahirin hadisin Amr bin al-As. To ba su kaɗai ba ne, akwai manyan tabi'ai waɗanda suke da wannan fahimta, kamar Sa'id ibn al-Musayyib, kamar Sa'id ibn Jubairin, Al-Hasan al-Basri da Muhammad bin Sirin. Waɗannan su ne mafi girman tabi'ai, masana a cikin tabi'ai waɗanda suka yi zamani da sahabban manzon Allah. Kaga mun samu fahimta guda. Fahimta ta farko, idan mutum ya haihu da baiwarsa sai ya rasu, me takabarta? Takabarta irin takaban mata masu yanci ne, watanni 4 da kwanaki 10. Wannan mafi yawan manyan tabi'ai suna da wannan fahimta. Sai fahimta ta biyu, fahimtar Sufyanu Thawri da kuma al-Imam Abu Hanifa. Iddatuha salafu hiyadin, za ta yi haila uku ne, idan ta yi haila uku ta gama idda. To wannan ita ce fahimtar Ata'u bin Abi Rabah, wanda kuma shi ma tabi'i ne, da kuma al-Imam an-Nakhai. Sannan daga cikin sahabban manzon Allah akwai Sayyiduna Ali bin Abi Talib, akwai Abdullahi bin Mas'ud. Wannan fahimtar su kenan. Wannan fahimta ta biyu, idan mutum ya haihu da baiwa sai ya rasu, me iddanta? Haila uku. In ta yi haila uku shikenan. Ka gani ba ta kaba za ta yi ba kenan, domin ta kaba wannan ita ce fahimtar da muka gabatar na farko, fahimtar akasarin manyan malamai daga cikin tabi'ai. To sai fahimta ta uku, ita ce fahimtar ƙarshe. Wannan ita ce fahimtar al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad bin Hanbal. Wannan ita ce fahimtar Abdullahi bin Umar, sahabin manzon Allah. Sannan ita ce fahimtar Urwatu bin Zubair, tabi'i ne, Alƙasim bin Muhammad, jikan Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, da al'imamu Sha'abi da kuma al'imamu Zuhri. Idan mutum ya haihu da baiwa sai ya rasu, ita wannan baiwa iddatuha haidatun, iddan da za ta yi haila ɗaya ne ta kaɗai, haila guda ɗaya za ta yi kawai. To wannan ita ce fahimta mafi inganci a tsakanin waɗannan fahimtoci gaba ɗaya.
Fahimtar shi yasa kaga ita ce fahimtar al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal. Mutum ya haihu da baiwa sai ya rasu, me iddanta? Haila ɗaya tak. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. In ka duba Aunul Ma'bud, sharhin wannan hadisin, yana mujallar na 6, shafin 336, za ka gani. Kuma haka na littafin Almudawwana ta al-Imamu Malik a mujallar na 2, shafi na 479, ake tambaya: ma qawlu Malikin fi iddati ummil walad idza mata anha zawjuha aw talaqaha? Ummul walad, mutum ne yana da baiwa, ya haihu da baiwar sai ya mutu, me iddanta? Al-Imamu Malik ya ce iddatuha idza tuwfiya anha zawjuha bi manzilati iddatil amati. Uwar ɗa ita ce baiwar da ta haifa ma mai mallakanta, ta haifa masa yaro sai ya mutu, da ya mutu ya barta, iddanta da iddar bayi iri ɗaya ce, ai baiwa ce, in ji Al'imamu Malik, baiwa ce, ai mai gidan bai yanta ta ba, yana da baiwa yana tarawa da ita, ta haifa masa yaro, baiwa ce, tunda dai bai yanta ta ba tana nan a matsayin baiwa, ko da shike ta haifa masa yaro baiwa ce. Saboda haka in ya mutu iddanta iddan bayi ne, kuma haka ne, saboda ai baiwa ce, tunda bai yanta ta ba, idan ya mutu iddanta haila ɗaya ne, wannan hailar istibra'i ake kiranta. To amma suna kiranta idda, abin da yasa suke kiranta idda saboda li'anna al-istibra'a ashbaha al-iddata fi kaunihi yamna'u an-nikah wa tahsulu bihi ma'rifatu bara'atiha min al-hamli. Da istibra'i da idda ma'anarsu guda. Me yasa aka ce ma'anarsu guda? Saboda kowannensu shi yake tabbatar da babu ciki ga mace. Idan mace ta yi idda to an tabbatar ba ta da ciki. Idan mace ta yi istibra'i an tabbatar ba ta da ciki. Sannan kuma wannan shi yake halatta yin aurenta. In ba ta yi idda ba, ba za ta yi aure ba. Haka nan in ba ta yi istibra'i ba, ba za ta yi aure ba. Shine al-Imam Malik ya ce iddanta iddan bayi ne, fa iddatuha haidatun. Wannan ya zo ta littafin Ibn Qudama al-Mughni a mujallar na 10 shafin 423. Wa idza mata an ummi waladihi fa iddatuha haidatun. Idan mutum yana da baiwa ya haihu da ita wannan baiwa sai ya mutu, to iddar wannan baiwa haila ɗaya ce. Kaga Ibnu Qudama dama yana daga cikin manyan malamai ta sashin mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Fa iddatuha haidatun innama kana kadhalika li'anna al-wajiba 'alayha istibra'u nafsiha. Me yasa aka ce idan mutum yana da baiwa ta haifa masa yaro sai ya rasu ya barta, za ta yi haila ɗaya ne kawai ta gama, shine ta kabanta? Me yasa aka ce haka? Dalili wannan shine istibra'in da za ta yi li khurujiha an milki sayyidiha alladhi kana yatauha. Saboda istibra'i shi yake wato tabbatar da, shi yake tabbatar da rashin ciki na baiwa, tun da dama can mai gidanta yana tarawa da ita. To idan ta yi istibra'i na jini ɗaya, wannan istibra'in jini ɗaya ɗin shi yake tabbatar da wancan mai gidan nata bai batta da ciki ba. To kaga in za ta yi aure nan gaba sai ta yi aure. Alwajibu alaiha istibra'u nafsiha, shine asali wajibi da yake kan baiwa. Fa kana dhalika bi haiba kama law a'taqaha sayyiduha fi hayatihi. Hukuncin guda ne, kamar mutum ne yana da rai ba mutuwa yayi ba, sai ya ‘yantar da baiwarsa. Idan ya ‘yantar da baiwarsa, ita wannan baiwar za ta yi iddan jini ɗaya ne, wannan jinin shi ake kiransa istibra'i. Tahsulu bihi ma'rifatu bara'atiha min alhamli. To kuma haka a littafin al-Muntaka Sharhul Muwatta a mujallar na 4 shafi na 141. Qala Abul Walid al-Baji iddatul amati Yutawaffa anha zawjuha shaharani wa khamsu layalin ala ma taqaddam. Amma misali a nan shine, misali a nan shine, mutum ne ya auri baiwa, shi ba bawa ba ne. Halal ne mutum ya auri baiwa, duk da cewa musulunci ya kyamatar sai an kai makura ta inda ba ka da sadakin da za ka auri mace mai yanci, aure ya yi wahala, to sai aka halatta mutum ya auri baiwa. Kana da yanci sai ka auri baiwa, kai mai yanci ne, matarka baiwa ce, sai ka rasu. Iddatul amati yutawaffa anha zawjuha, mijinta mai yanci ya rasu, ita kuma baiwa ce. Menene iddanta? Shaharani wa khamsu layalin, za ta yi takaba ne wata 2 da kwana 5. Su kaga ta bambanta da wancan Ummul walad din, ta bambanta da Ummul walad. Ita Ummul walad idan mai mallakanta ya yanta ta, ya aure ta, sai ya mutu ya batta, kaga wannan matar aure ce. Saboda ka iddanta ta kaba ne watanni 4 da kwana 10. To amma idan bai yanta ta ba sai ya mutu, sai ya bar baiwa, ko da dai ya haihu da ita, fahimta mafi inganci shine za ta yi haila ɗaya ne, wanda ita ce fahimtar al'imamu Malik, al'imamu Ahmad, al'imamu Shafi'i. Za ta yi istibra'in jini ɗaya, shikenan ta gama. Kaga akwai bambanci, ba aurenta yake yi ba, baiwarsa ce, baiwarsa ce ta haifa masa yaro, ya mutu ya batta, jini ɗaya ne, saboda ai bai yanta ta ba. Da ita da baiwa hukuncin su guda ne, istibra'in jini guda ne. Amma wannan kuma aurenta yayi, mutum ne mai yanci ya auri baiwa, da ya auri baiwa sai ya mutu ya batta, ita baiwa ce, shi kuma mai yanci ne. Saboda haka takabanta rabin takabar matar aure mai yanci, za ta yi watanni 2 da kwanaki 5. Li'anna iddataha nisfu iddatil hurra wa iddatul hurra 4 ashhurin wa ashara. Wannan babu saɓani a tsakanin malaman sunna, babu saɓani a tsakanin malaman sunna. Saboda haka wato hukuncin yana buƙatan nazari mai zurfi, domin kowace gaba da irin bayanin da malaman sunna suka yi mata. Abin da ya kamata mu sani shine idda na mata a sunnar Manzon Allah, iddar mata iri bakwai ne. Iddar mata iri bakwai ne. To amma da yawa malaman fikihu zaka ga suna sa shida, saboda ba su cika la'akari da na ƙarshen ba, duk da cewa babu shakka yana nan, amma abu ne muhimmi mu sani ita idda na mata a shari'ar musulunci iri bakwai ne. Wannan zaka gan shi a littafai kamar guda biyu inda aka yi bayani filla-filla. Akwai Kitabul Furu', Kitabul Furu', mujallar na 5, shafin 537, almajirin Ibn Taimiyya da ake kira Ibn Muflihin al-Maqdisi shi ya rubuta wannan fikihu. Littafin fikihu ne ta fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal, amma littafin fikihu ne wanda yake tafiya tare da hujja. Idda ta farko ita ce iddar mai ciki. Mun riga mun yi magana a kai. Iddar mace mai ciki, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya yi bayani a Suratul Talaq aya ta 4. Allah maɗaukake ce wa ulatul ahmali, mata masu juna, mata masu ciki, ajaluhunna an yada'na hamlahunna, iddarsu ita ce su haifi yara. Idan aka ce yada'na hamlahunna, su haifi yaran cikinsu. Saboda haka idan mace ta haifi yara tagwaye, ta haifi ɗaya da safe, sai bayan kwana 7 ta haifi ɗayan, to sai bayan wannan kwana 7 sannan za ta gama idda. Domin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ba'ana hamlahunna, sai sun haifi duk nauyin da yake tare da su. Saboda haka mace in tana da cikin tagwaye, sai ta gama haihuwan tagwayen take gama idda. Kuma wannan idda Da takaba duk hukuncin su guda ne, da idda da takaba, saboda Allah bai bambanta su ba a wannan aya. Ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Ita mace mai ciki idan ta haifi ɗa, to ta gama iddanta kuma ta gama takaba. Allah madaukake ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk mai kiyaye Allah, Allah zai samar sauƙi cikin al'amarinsa. Allah ka samu iya. Wato wannan magana ce mai ma'ana, magana ce muhimmiya Allah madaukake ya sa a ƙarshen wannan aya. Wa man yattaqillaha, wanda yake kiyaye Allah, yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah ya yi alkawari zai samar sauƙi cikin al'amuransa. Wato ashe akwai abin da ke nuna maka dalilin da ya sa muke shiga wahala, mun bar Allah. Muddin muka bi Allah muka kiyaye shi, al'amuran mu sauƙi za su yi ta yi, ba wahala ba. Allah ka sauke mana. To idda na farko kenan cikin bakwai, idda na farko cikin bakwai wadda Allah tabaraka ta'ala ya yi magana a kansa a suratul talaq. To sai idda na biyu, almutawaffa zawjuha anha bila hamlin. Mace ce mijinta ya rasu ya batta babu, bata da ciki. Ai wancan an ce mai ciki ne. To idan mutum ya mutu ya bar matarsa ba ta da ciki, ita kuma idan ta fa, to ita ce muke magana, fa ta'taddu bi arba'ati ashhurin wa ashri layalin. Za ta yi takaba watanni 4 da kwanaki 10. Nan ma Allah da kansa ya faɗa a suratul Bakara. Wannan idda ta biyu ita ma Allah da kansa ya faɗa a suratul Bakara aya ta 234. Allah madaukake ya ce, walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, waɗanda suka mutu daga cikinku suka bar mata, yatarabbasna bi anfusihinna, waɗannan mata za su jira kafin su yi aure, za su jira arba'ata ashhurin wa ashara, watanni 4 da kwanaki 10. To kaga idda na biyu kenan. Idda ta farko mace mai ciki, idda ta biyu matar aure mara ciki, mijinta ya rasu ya batta, ba wai ya sake ta ba, ya rasu ya barta. To wannan ita ce iddar da za ta yi. Idan aka ce idda aka ce ta kaba, duk ma'ana guda ne. To sai na uku, wannan kuma ya dawo ga saki. Zatul aqra al mufaraqa fil hayati, mutum ne yana da rai ya saki matarsa, mutum yana da rai ya saki matarsa, matar kuma tana yin haila. Idan matar tana yin haila, to ita ma iddanta daban ne. Shi ma wannan iddar ba Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya bayani. Allah maɗaukaki da kansa ya yi bayani. Iddatul hurra bi salasati aqra'i wa ghayruha bi qur'aini. Ita mai yanci za ta yi idda ƙuru'i guda 3. Idan baiwa ce za ta yi idda ƙuru'i guda 2, wanda shine bayanin sai yake tafi. Na uku ita ce zatul aqra. Sai mace ta huɗu, mufaraqatu fil hayati lam tahid. Idan miji ya rabu da matarsa, ita kuma wannan matar ba ta haila. Wancan matar tana haila, to akwai bayanin idan ta daban idan an sake ta. Matar da ba ta haila idan an sake ta, ita ma idan ta daban ne. Allah Maɗaukaki ya haɗa ta da yarinya ƙarama, allati lam tahid li iyasin aw sigarin, saboda tsufa. Mace idan ta tsufa, wasu matan zaka ga sun daina haila da wuri, wasu ma daga shekara 40 da yan kai, amma akasari zaka samu sai sun kai 50. Zaka ga inda aka ce mace ta kai 50 zuwa sama, zaka samu ba ta yin haila. To sannan idan aka saki mace ƙarama, yarinya ƙarama da bata kai ta fara haila ba, asali shekara 15 ne idan namiji ya kai ya balaga, idan mace ta kai ta balaga, ko da matar bata fara haila ba. Fara haila to shikenan, ba a la'akari da yawan shekaru. Saboda haka inda mace za ta fara haila a shekara 7, daga shekara 7 ɗin nan ta zama baliga, ta zama baliga. Don haka hukuncinta Hukuncin mata ne baligai, ba hukuncin yara ba. Shari'a ta halatta aure ga yara ƙanana waɗanda ba su fara yin haila ba. To idan mace ba ta fara yin haila ba aka yi mata aure kuma auren ya zo ya mutu, ai kaga dole za ta yi idda. To da ita tsohuwa wacce ta daina haila da kuma yarinya ƙarama wacce ba ta fara hailan ba, fa ta'taddu bi thalathati ashhurin min waqtiha. Daga wannan lokaci da aka sake ta za ta yi iddan watanni 3, kirgen wata ba kirgen jini ba, tunda ba ta jini. Idan baiwa ce fa za ta ƙirga watanni 2, idan mai yanci ne za ta ƙirga watanni 3. Wannan ma ya zo a cikin Alkur'ani a suratul Baqara, wanda za mu yi magana a kai. Waɗanda suke haila, Allah maɗaukaki ya yi magana a kansu a suratul Baqara aya ta 228: wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Idan mace tana haila to aka sake ta, shi yasa Allah ya ce mutallaqatu, mata da aka sake su kuma matar tana haila, Allah ya ce tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, za su jira ƙuru'i guda 3 kafin su yi aure. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. To babu shakka malaman sunna sun yi ittifaki gaba ɗayan su ala wujubil iddati alal mutallaqa idza kanat madkhulan biha. Matukar mace an kulla aure an tara da ita aka sake ta, to dole za ta yi idda ƙuru'i guda 3 idza kanat min ahli al-aqra, idan tana jini kenan, ya'ani mimman tahidu. Zaka gani a kitabul ijma' na Ibn al-Munzir, duk malaman sunna sun tabbatar da haka. Idan an saki mace, ita wannan matar dama tana haila, to dole ne za ta yi ƙuru'i guda 3 kamar yadda Allah ya faɗa. Za ta yi ƙuru'i guda 3 kafin ta gama idda, ijma'an. Duk malaman sunna sun yarda da wannan. Yana kitabul ijma' na Ibn al-Munzir a shafi na 109, maratibul ijma' Ibn Hazmi shafi na 76, yana bidayatul mujtahid a mujallal nabi shafi na 66. Saboda Allah madaukake ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. To idan mace hailanta ya ɗauke fa, idan mace hailanta ya ɗauke, kamar wacce ta tsufa kenan da kuma yarinya karama, to wanda su ne muka ce za su yi lissafi da watanni ne, wanda bayaninsu yana tafi insha Allah. Sai na biyar, na biyar ita ce matar da tana haila kuma bata tsufa ba, sai hailan ya ɗauke. Kamar misali mace da take shekara 20 ko 30, kaga bata kai a ce ta daina haila ba, tana haila sai ya ɗauke. Manir tafa'a haibuha walam ta'lam sababu, hailanta ya ɗauke, walam ta'lam sababahu, bata san dalili ba. A suratu Talaq aya ta 4 Allah madaukake ce wallahi ya isna minal mahidi, matan da suka ɗebe tsammanin haila, min nisa'ikum inirtabtum, idan kun samu kokwanto, ya'ani bidami alladhi yadhharu minha likibariha. Kamar misali mace ce ta kai shekara 60 sai hailan ya dawo, ta kai shekara 60 haila sai ya dawo, kaga wannan hailan akwai kokwanto a kai. Wannan ainihin haila ne, amin alhaidi huwa am min al-istihaba, shin haila ne ya dawo ko jinin istihaba? To tun da dama ta kai shekarun da ta bar haila, to sai kuma gashi haila jini ya dawo mata. Allah madaukake ya ce fa'iddatuhunna salasatu ashhurin, wannan iddan su za su yi kirgen watanni ne guda 3. To sai Allah ya ce wallahi lam yahin, da kuma waɗanda ba su taɓa hailan ba, su ne kamar yara ƙanana. Idan yarinya ƙarama ba ta fara haila ba aka yi mata aure, kamar misali ya shekara 10 ko 11 ko 12, Don galibi haila tana bayyana ne ga mace in ta kai balaga. Aka kulla ma yarinya karama aure, sai mijin ya sake ta, to kaga dole za ta yi idda. To amma tun da bata fara haila ba, yaya iddanta zai kasance? Shine Allah madaukake ce wallahi lam yahidna, waɗanda ba su fara haila ba su ma za su yi amfani da lissafin watanni ne. Amma in ka duba tafsirin wannan aya, Ma'alimu Tanzil, tafsirin al-Imam al-Baghawi, al-Imam al-Baghawi ya ce amma shabatu allati kanat tahidu, budurwa da take haila, budurwa tana haila kenan, an ɗaura mata aure kuma tana yin haila, sai mijin ya sake ta, fartafa'a haiduha qabla bulughiha sinnal ayisati. Misali, bata kai shekarun da za a ce ta daina haila ba sai haila ya ɗauke. Shine misalin da muke yi, kamar matan da ta kai shekara 30, dama tana haila, sai hailan ya ɗauke cak. Idan haila ya ɗauke, fata'ataddu, ya ce fa zahaba aksaru ahlil ilmi, akasarin malaman sunna sun ce inna iddataha la tanqadi, ba za ta gama idda ba hatta yu'awidaha damu, sai jinin ya dawo. Fata'taddu bi salasati aqra'in, kuma sai ta yi idda ƙuru'i guda uku. A wannan gaba ya kamata mu gane haɗarin family planning. Family planning yana da haɗarin gaske, wato ƙayyade iyali. Mata ba su damu ba da yawa, ba duka ba. Da ka samu wasu mata su dai buƙatar su dai kasu haihu. Saboda haka idan an ce ga wata allura, ga wata ƙwaya, ga wani abu da za a dasa mata a jikinta, ta yadda kadda ta haihu. To matsalar shi ne idan ta sha akasari irin waɗannan magunguna, za ka samu suna rikitar da haila, suna rikitar da hailan mace, baya ga lahani da suke makwayar halittar ita wannan matar. Kuma babu shakka dole ne a samu matsala, domin shi Allah Maɗaukaki ya yi halittar mace daban, halittar namiji daban. Waye wanda baya haila? Namiji. Mace kuwa zamanta lafiya shine ta yi haila, sai ta tsare wannan hailan kar ya fito. Kaga tana neman ta koma halittanta ya zama irin na maza. To daga nan ne ƙwayar halittanta ke samun matsala, sai abubuwa su rikice. Wata matar hailan sai ya ɗauke cak, wata matan jini ya yanko mata baya ɗaukewa. To nan ne zaka ga suna ta tambaya ba dare ba rana, mata suna aiko mana tambaya a kai, yanzu ya za a yi? Maimakon a yi tambayar kafin a sha, sai ana tambayar bayan an sha ƙwayar. To abinda malaman sunna suka ce shine, kamar yadda al-Imam Bagawi ya faɗa, ya ce aksaru ahalil ilmi, abinda akasarin malaman sunna suka ce, idan mace tana haila asali, domin ana duba asalin halittar mace ne, akwai asalin matar da ba ta haila, su ne waɗanda Allah yake cewa wallahi lam yahiduna, waɗanda ba su taɓa haila ba. Akwai irinsu wanda Allah ya riga ya halicce su ba ta haila. To ita wannan tun da asali ba ta haila, idan an sake ta watanni 3 ne, babu ko shakka haka Allah ya faɗa, fa'iddatuhunna salasatu ashhurin. Amma ke kina haila, asalin halittar mace tana haila, sai ta sha wani abu sai ta tsaida haila. Musamman ba mamaki mijin ne ya ruɗe ta, mijin ya ce ni ba ni son mu haihu in dai muna tare, ki bari sai bayan shekara 10. Saboda haka sai ta yi allura, shi kuma bayan shekara 2 sai ya ba ta takarda. To gashi hailanta ya tsaya, ba ta haila, kuma gashi mijin ya sake ta, ya za ta yi idda? To da yawa suna kuskure, sai su koma lissafi da wata. Wallahi sun yi kuskure. Ai asalin halittarki mai haila ne, saboda haka ba za ta gama idda ba, ba za ta taɓa gama idda ba hatta yu'awi da haddam, har sai jinin hailan ya dawo. Sannan idan ya dawo ma ba wai ta gama ba ne, fata'taddu bi salasati aqra'in, sannan ta yi lissafi da jini sau 3 kafin ta gama idda.
To za ka ga wasu shekara 5, shekara 10, don babu shakka yana faruwa, mata suna yana faruwa da su. Wata sun rabu da mijinta shekara 5 ba ta ga jini ba, shine take tambaya ko tana iya aure. Ina, sai ya dawo, sai jinin ya dawo. Wannan shine hukuncin Allah, domin Allah da kansa ya karkasa mata a cikin Alkur'ani. Mace da asalin halittanta ba ta haila ga iddanta, matar da asalin halittanta tana haila ga iddanta. Shine aka ce hatta ta buluga sinnal ayisati, za ta zauna tana jiran hailan ya dawo. To amma in ta kai shekara 50 bai dawo ba, shine malamai suka ce to tun da ta kai 50 sai ta yi lissafin wata 3 ta gama idda. Kaga anan kuma ai ba mai neman ta ko? Fata'taddu bi salasati ashhurin. To zaka ce wannan fahimtar na yau ne? Ba na yau bane. Wannan fahimtar Sayyiduna Usman bin Affan, fahimtar Sayyiduna Ali bin Abi Talib, fahimtar Zaid bin Sabitin, fahimtar Abdullahi bin Mas'ud, kuma wannan ita ce fahimtar Ata'u bin Abi Rabah, fahimtar al-Imam Shafi'i da al-Imam Abu Hanifa. To don haka babu ko shakka akasarin malaman sunna abinda suka faɗa kenan. Ba daidai bane mutum ya ce zai yi ma Allah gyara, kuskure ne. Idan Allah ya halicce ki mace kina haila, ki bar wannan halittan, shine zaman lafiyanki. Idan kin taɓa halittanki da nufin ki yi ma Allah gyara, to mutum sai ya yi da dama, ko dai ta rayuwarsa ya ga canji, ko kuma don mace ta canza ma kanta rayuwa ba za ta canza hukuncin Allah ba. Hukuncin Allah yana nan yanda yake. To haka kuma malaman suna suka yi ijma'i anna sabiyya aw al-baligh al-mutallaqa allati lam tahid, mace ce yarinya karama aka yi mata aure, kaga ita wannan bata taba haila ba, ko kuwa baliga ce matar amma ita halittanta bata taba ganin haila ba. Babu shakka akwai irin waɗannan mata, su ne waɗanda Allah maɗaukake ce za su yi idda lissafin watanni. To shikenan da mijin ya sake ta, misali yarinya karama ta yi wata ɗaya ƙirgin sama, wata 2, an zo na uku sai ta fara haila. To fa magana ta rushe, tun da ta fara haila to yanzu za ta yi lissafin haila 3 ne a gaba. Waɗannan watanni da suka wuce ba su da tasiri, domin halittanta ya riga ya canza kenan. Allah ya canza halittanta da kansa. Yarinya karama da bata fara haila ba an sake ta, za ta yi lissafin watanni 3. In hadat qabla in qida'i shuhuri salasa, idan ta yi haila kafin waɗannan watanni 3 su wuce, haila ya bayyana gare ta, bi yaumin, ko da kwana ɗaya ne ya rage ta gama idda, au aqalla min yaumin, anna alaiha isti'naful idda bil haidi, za ta sake fara wannan idda, kuma iddan da za ta sake farawa ba wai lissafin watanni ba, lissafin haila ne. Wannan duk malaman suna sun yarda da haka. Yana kitabul ijma' na Ibn al-Munzir shafi na 109, yana kitabul ishraf ala mazahibi ahli ilmi na Ibn al-Munzir mujallal na 4 shafi na 285. Saboda haka yasa dole ne mata su kiyaye. Matar da ya zamanto Allah maɗaukaki ya tsara halittanta tana haila, ga irin iddanta yanda Allah maɗaukaki ya hukunta a cikin Alqur'ani. Fa haza wa qad zahaba ammatul qa'ilina bi wuqu'i talaqi fil hayd ila anna al haida allati tutallaqu fiha la tuhtasabu bihi fi iddatiha. Duk da cewar akwai saɓani a tsakanin malaman sunna, saɓani shine idan an saki mace tana haila, sakin ya auku ko bai auku ba, mun yi magana a kai. Mafi inganci shine wannan saki bai auku ba. To amma hatta waɗanda suke ganin sakin ya auku, su ma sun ce ba za ta yi lissafi da wannan jinin ba. Wannan jinin da aka sake ta a ciki ba za ta yi lissafi da shi ba idan za ta yi idda. Kaga za ta yi lissafin jini 3 a gaban da wannan. Saboda me? Saboda kawar da abin da ya shafi kokwanto.
Domin Allah Maɗaukaki ya faɗa ya ce inirtabtum, idan ma kun samu kokwanto, to kenan a ɗauki adadi mafi yawa. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce fa'idatuhunna salasatu ashhurin wallahi lam yahidun. Alhamdulillah. Sai mace ta shida, ita ce imra'atul mafqud, matar da mijinta ya ɓata. Matar da mijinta ya ɓata, ita ma idanta daban ne, kuma bayaninta yana tafi duka a cikin wannan babi. Kusan duka waɗannan matan akwai bayaninsu a cikin wannan babi, insha Allah za mu iso gare shi. Yanda ka ji waɗannan mata guda shida, kamar yadda bayanin ya zo a kitabun Ibn Muflih, shine Kitabul Furu, haka nan kuma yana Bada'i'us Sana'i, mujallal na 3, shafin 191. Sai mace ta bakwai. Mace ta bakwai ita ce matar da aka same ta fursunan yaƙi. Fursunan yaƙi, wannan ya zo tun a zamanin manzon Allah. Shi ma hadisin yana tafi a cikin wannan babi, kafin mu kare za mu iso gare shi insha Allah, wanda yana Hashiyatul Imam Dasuqi, mujallal na 2, shafi na 490. Idza ishtara jariyatan aw wuhiba lahu aw tusaddiqa bihi alai. Imma ka samu baiwa a yaƙi, kamar misali an gama yaƙi aka kama fursunoni, sai aka raba waɗannan fursunoni. Idan akwai mace aka baka ita wannan mace, wannan matar ta zama baiwarka. To ba wai daga ranar za ka fara tarawa da ita ba. Musulunci ya halatta ma ka tara da ita, amma ka'ida ne sai ta yi idda, saboda dama can tana da miji, dama tana da miji a addininsu na kafirci. Saboda haka ba za ka fara tarawa da ita ba sai ta wannan mata ta yi idda. Ko kuma ka sayi baiwa, tunda a zamanin da ana cinikin bayi, kuma wannan Allah Maɗaukaki bai haramta shi ba har zuwa tashin kiyama. Yanayi yana iya dawowa wanda za a kai ga cinikin bayin. Idan mutum ya sai baiwa, aw wuhibat lahu, ko aka masa kyautar baiwa, aw tusaddiqa biha alai, ko aka bashi sadakan baiwa. Ana iya ba da kyautar baiwa, ana iya ba da sadakar baiwa. Wa arada wat'aha, idan mutum yana da nufin zai riƙa jima'i da ita wannan baiwa, saboda akwai mutanen da suke da bayi mata amma ba sa tarawa da su. To idan dai mutum yana buƙatar ya tara da ita wannan baiwa, fa yajibu alaihi istibra'uha, wajibi ne sai ta yi istibra'i qabla an yastamti'a biha, kafin ya yi jima'i da ita. Ka'idar musulunci kenan. Wannan ya zo ta hadisin Abu Sa'id al-Khudri a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da aka yi yaƙin da ake kiransa al-Autas a shekara ta 8 bayan yaƙin Hunain, kuma kafin a tafi yaƙin Ta'ifa, aka yi yaƙin da ake kiransa Gazwatul Autas. Aka samu fursunoni hadda mata. Manzon Allah ya sanya doka cewa ba za ka tara da ita wata baiwa ba sai ta yi istibra'i, wanda hadisin yana da kyau. To a ƙarƙashin wannan ya sa malamai suka sanya mace da ta yi zina ita ma tana da nata idda. Matar da ta yi zina ita ma tana da nata idda kafin ta kulla aure, dole ne sai ta yi wannan idda. Wannan yana Alfatawal Jami'a lil Mar'atil Muslima a juz'i na 2, shafin 584. Idza arada rajulun an yatazawwajaha, ya'ni az-zaniyata, wajaba alaihi an yastabri'aha bi haida. Idan mace ta yi zina kafin ta yi aure, to dole sai ta yi istibra'in jini ɗaya, dole ne. Idan ba ta yi wannan istibra'i ba, auren bai inganta ba. Sai ta yi istibra'i kafin auren zai inganta. Da wata musiba da ake ciki, da yake da yawa wasu sun jahilci addinin musulunci, yaran musulmai ne amma sun jahilci musulunci. Shi yasa ƙawance a musulunci ba shi da kyau. A samu namiji yana da budurwa, budurwa tana da saurayi, suna soyayya ba maganan aure. Wannan soyayyar bala'i ne, musulunci bai yarda da shi ba. Akwai wuraren da idan aka sama yarinya aure, to sai ta yi bankwana da saurayinta.
Ban kwanan shine zai yi zina da ita. Akwai wacce za ta yi zina da saurayin nata da safe, da azahar a ɗaura mata aure, alhali ba ta san bala'in da ta jama rayuwarta ba, saboda ta gina aure akan barna wanda kuma Allah Maɗaukaki bai halatta shi ba. Don haka yasa malamai suka ce dole sai ta yi istibra'i bi haida qabla an yu'qada alaiha nikahu, kafin a kulla mata aure dole sai ta yi wannan istibra'i. Wa in ta bayyana hamluha, idan kuwa ciki ya bayyana, idan har ta yi zina ciki ya bayyana a dalilin wannan zinan, lam yajuz lahu al-aqdu alaiha, baya inganta a kulla mata aure da ciki illa ba'da an taba'a hamlaha, sai ta haihi wannan cikin. Wannan shine abin da akasarin malaman sunna suka tabbatar da shi. To amma za ka samu saboda son zuciya wasu suna lalubawa ina aka samu sassauci, sai a ce ma ai akwai mazhabar al-Imam Abu Hanifa, in dai kai ne kai cikin babu laifi a kulla auren. Wannan babu shakka Ibn Taymiya ya yi martani a kansa a cikin Majmu'u Fatawa, malamai da yawa, abu ne wanda bai inganta ba. Don haka mun samu nau'ukan idda guda bakwai, kuma mun yi magana akan iddar mace mai ciki, mun riga mun yi magana akan takaba almutawaffa zawjuha anha bila hamlin fata'taddu bi arba'ati ashhurin, matar da mijinta ya mutu ya batta za ta yi takaban wata 4 da kwanaki 10, wanda mun riga mun yi magana akai. To sai mace da take haila idan aka sake ta, yaya iddanta yake kasancewa? Iddatu zatul aqra, matan da suke haila su ne ake kira zawatul aqra'i. Zawatul aqra'i, matan da suke yin haila. To shine hadisin da zamu karanta a gaba. Bismillah. Wa an Aisha radiyallahu anha, kuma an karbo hadisin nan daga Aisha, Allah ya kara mata yarda. Qalat Aisha tace innamal aqra'u al atharu. Aisha tace ai ƙuru'i shine tsarki, ƙuru'i shine tsarki. Akhrajahu Malikun, al-Imam Malik ya fitar da wannan hadisi a littafin Muwatta fi qissatin, wanda ya samu wani labari bi sanadin sahihin, labarin yana da isnadi ingantacce. Hadisin yana Muwatta, babu ma ja'a fil aqra'i wa iddati talaqi, hadisi na 54. Wato yanda hadisin ya zo, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, akwai labari game da wannan hadisi. Ita Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana da wa shaƙiƙinta, uwa ɗaya uba ɗaya, shi ake kira Abdurrahman bin Abi Bakar As-Siddiq. Abdurrahman bin Abi Bakar As-Siddiq shine wan Aisha wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. A lokacin da manzon Allah ya tafi hajjin bankwana, kasancewar Aisha ba ta yi umra kafin hajji ba, tana kuka, ta kawo damuwarta ga manzon Allah, sai annabi ya haɗa ta da wannan wanta, ya ce ku tafi miƙati, in kun je ta ɗau harami ta zo Makka ta sauke umra. Shi ne ake kira umrar mai haila. To shi wannan wannan ta shine Abdurrahman bin Abi Bakar. To ya kasance yana da ya, yana da yarinya. Ita wannan yarinya sunanta Hafsa, Hafsa bintu Abdurrahman bin Abi Bakarin As-Siddiq. Shi Abdurrahman wan Aisha yana da ya, ita wannan yar ana kiranta Hafsa. Kaga kenan sun yi ma yarsu takwara, sun yi ma yarsu saboda abin nan yar Sayyidina Umar kai suka yi mata takwara, ita ce Hafsa bintu Umar. To ita wannan yarinyar Abdurrahman bin Abi Bakarin din tana auren Almunzir ibn Zubair, shine kanin Abdullahi bin Zubair bin al-Awwam. Az-Zubair bin al-Awwam yana cikin mutane 10 da aka musu albishir da aljanna. To yana da yara, daga cikin yaransa akwai Abdullahi bin Zubair, akwai Urwatu bin Zubair, akwai Almunzir bin Zubair. Almunzir din shi yake auren Hafsa, yarinyar Abdurrahman, yar Aisha, Allah ya kara musu yarda. To sai aka samu saki, sai ya sake ta.
Da ya sake ta, ita Aisha, intaqalat Hafsa bint Abdurrahman bin Abi Bakr Siddiq hina dakhalat fi dami min al-haibati salisa, yanda hadisin ya zo a littafin Muwatta kenan. Shi yasa Ibn Hajar ya ce akwai labari, labarin bai kawo shi ba, amma in ka duba Muwatta zaka gani akwai hadisin ya zo a littafai da yawa, kuma a Sunan Kubra da littafan hadisi masu ɗimbin yawa. To lokacin da Hafsa ta shiga jini na uku, mijinta Almunzir ya sake ta. An yi jini ɗaya, jini biyu, da ganin jini na uku, tana ganin jini na uku, sai Aisha ta ɗauko ta ta dawo da ita gida. In ta ta ɗauko ta daga gidan miji. To wannan abu ya tada hankali, saboda zamanin akwai sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma wanda yake ba da labarin shine Ibnu Shihab, al-Imam Zuhri. Shine Ibnu Shihab ya ce fa dhukira zalika li Amra binti Abdurrahman al-Ansariya. Akwai wata malama a zamanin, ita wannan malamar ana kiranta Amratu bintu Abdurrahman. Kakanta da babanta dukkansu sahabban manzon Allah ne. Kakanta da mahaifinta ana kiranta Amratu bintu Abdurrahman al-Ansariya, amma kuma almajiran Aisha ce, ta yi karatu wajen Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, min qudama'i sahaba, sai ta zama babbar malama. To labari sai ya iso gare ta, kuma Aisha ta koyar da ita, Aisha ta karantar da ita. Labari ya zo gare ta ga abin da Aisha ta faɗa, wa qad jadalaha fi dhalika nasu. Da labari ya iso shine take cewa sadaka Urwa, lallai Urwatu bin Zubair da ya ba da labarin abin da ya auku ga Aisha gaskiya ya faɗa, duk da cewar an samu sahabbai da mutane da suka yi jayayya da Aisha akan wannan hukunci da ta yi. Faƙalu suna cewa ai ga abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani a Suratul Baqara aya ta 228. Allah Maɗaukaki ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Mata waɗanda aka saka za su jira ta idda ƙuru'i uku. Me ake nufi da ƙuru'i uku? Sai Aisha ta ce sadaktun, kun faɗi gaskiya tunda kun karanta ayar Alƙur'ani. Sai Aisha ta tambaye su, tadruna mal aqra'u, ko kun san me ake nufi da ƙuru'i ɗin da Allah ya faɗa? Idan an saki mace za ta yi ƙuru'i uku kafin ta gama idda, kun san abin da ake nufi da ƙuru'i? Sai Aisha ta ce innamal aqra'u al atharu, ai ƙuru'in tsarki ne ba haila ba ne, tsarki ne guda uku ba haila uku ba. Misali a nan shine abin makasudi a nan, idan aka saki mace, idan aka ce a fassaran Aisha, fassaran da Aisha take cewa al-aqra'u al-atharu, wato ƙuru'in da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani ma'anar ta tsarki uku. Saboda haka an saki mace, da aka saki mace tsarki na farko, tsarki na biyu, tsarki na uku, kaga ta gama kenan. Yaushe za ta gama idda? Da jini ya zo ta gama tsarki uku, da zaran haila ta bayyana an gama tsarki uku. Saboda haka Aisha shi yasa ta ce a dawo mata gida da yar wanta, wato ita ce Hafsa bintu Abdurrahman. Idan ka ɗauka akan tsarki uku, to idan da zaran an gama tsarki uku ɗin nan, idan haila ta zo an gama, wato mace ta riga ta gama iddan ta kenan, saboda haka tana iya barin gidan miji. To matsalar da aka samu a tsakanin sahabban Annabi Muhammad, wanda za ka samu bayanin a cikin littafai daban-daban, tun daga littafai na luga zuwa ga littafai na usulul fiqhi, kamar littafin Al-Bahrul Muhit na al-Imam Zarkashi a mujallar nabi shafi na 400, ya ce al-qur'u ala sahihi mushtarakun bayna tuhuri wal haidi. A zamanin Annabi Muhammad kalma ta al-qur'u kalma ce da take tarayya da ma'ana kashi biyu. Ana ɗaukan tsarki alƙur'u, ana kiran haila alƙur'u. Saboda haka Ake cewa min al-abdadi. Wannan kalma ce da take ɗaukan ma'ana, kishiyoyin ma'ana. Za ka gani a talkhis, abin nan, a Talkhisul Habir na Ibn Hajar, yana Lisanul Arab na Ibn Manzur, mujalla na farko, shafin 130, da Misbahul Munir na al-Imam al-Fayyumi, mujalla na biyu, shafi na 501. A zamanin da ana kiran alƙur'u a matsayin tsarki, a kira haila alƙur'u. To sai ya zama shi Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya faɗa a cikin wannan aya, matan da aka sake su, idan waɗannan mata suna haila, iddar su ƙuru'i uku ne. Kaga Allah bai ce haila uku ba, Allah bai ce tsarki uku ba, Allah ya ce ƙuru'i uku. To sai a koma ma'anan menene ƙuru'i. To a wancan lokaci sai zama kuma kalman ƙuru'i ɗin nan tana ɗaukan ma'ana biyu, tana ɗaukan ma'anan tsarki, tana ɗaukan ma'anar haila. Saboda haka yasa kalma ce da take da opposite meaning. To don haka yasa in ka dubi littafin fiqh zaka ga malamai suna da fassara kashi biyu da suke ma ita wannan aya ta Suratul Baqara. Malamai suna da fahimta kashi biyu, kuma a littafin fiqh da yawa haka zaka gani, kamar Alqawaninul Fiqhiyya na Malikiya, shafi na 230, Mughnil Muhtaj, mujallal na 3, shafin 380, Kitabul Mughni na Ibnu Qudama, mujallal na 7, shafin 452. Saboda haka sai malamai suka kasu kashi biyu. Malamai sun kasu kashi biyu. Ita Aisha ta tabbatar maka fahimtanta a nan, ta ce innamal aqra'u al-atharu, ƙuru'i, ma'anan ƙuru'i shine tsarki, ba haila ba. To wannan fahimta nata ba ita kaɗai ba ne. Daga cikin sahabban manzon Allah akwai Zaidu bin Sabit, kuma kaga Zaidu bin Sabit masanin Alƙur'ani ne, shi ya rubuta ma Alƙur'anin da muke karantawa a duk duniya a yau. Saboda haka Zaidu bin Sabit masanin Alƙur'ani ne. Abdullahi bin Umar shi ma haka, sahabi ne. Waɗannan sahabbai mutum uku suna da fahimtar cewa idan aka ce salasata ƙuru, ana nufin tsarki guda uku, kamar yadda Aisha ta fassara. To sai ya zama al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i sai suka ɗauki wannan fahimta na Aisha, fahimtar Zaid bin Sabit, fahimtar Abdullahi bin Umar. Me fahimtar? Fahimtar ita ce abinda Allah yake nufi da salasatu quru shine tsarki guda uku. Don haka in an saki mace, idan ta yi tsarki uku, da ta gama tsarki uku, da zaran ta ga haila ya zo, to wannan idda ta riga ta ƙare, mijin ba shi da ikon ya mai da ita. Da zaran haila ya taho, ta gama idda, saboda abin da ake la'akari da shi tsarki ne guda uku. To wannan ita ce fahimtar da al-Imamu Malik ya ɗauka, fahimtar al-Imamu Shafi'i, innal qur'a huwa tuhuru li'annaha yuhtasabu laha at-tuhuru alladhi tulliqat fi, don ana lissafi da tsarkin da aka saki mace tana ciki. In ka lura mazhabata al-Imamu Malik, idan mace tana cikin tsarki sai miji ya sake ta, saki ya tabbata, saki ya tabbata. Saboda haka misali, mace tana cikin tsarki, gobe ne hailanta zai zo, amma yau tana da tsarki, sai mijin ya ce ya sake ta, an gama tsarki na ɗaya. Saboda haka idan jini ya zo mata a gobe, kaga kenan ta gama tsarki na farko. Idan wannan haila ya ƙare, za ta shiga tsarki na biyu. Idan haila ya sake zuwa ya ƙare, za ta shiga tsarki na uku. Lokacin da haila ya sake zuwa, ta gama idda, kenan ta yi tsarki biyu da kwana ɗaya. Amma duk da haka a matsayin tsarki uku ne. Saboda haka yasa in ka dubi littafin At-Tamhid sharhin Muwatta, a mujallar na 15, shafi na 92, ya ce al-mutallaqa indahum tahillu lil azwaji wa takhruju min iddatiha bi dukhuliha fi dami fil haidati salisa. A fahimtar Aisha, a fahimtar Abdullahi bin Umar, a fahimtar Zaid bin Sabit, a fahimtar Malikiya da al-Imam Shafi'i, idan mace ta gama tsarki uku, to shi kenan ta gama idda da zaran haila ya yanko mata. Sawa'un baqiya min at-tuhuri alladhi tulliqat fihi al-mar'a yawmun wahidun aw aqallu aw aksaru aw sa'atun wahida. Ibnu Abdul Ibn Abdul Barri ya ce a Kitabut Tamhid, ya ce ko da a ce saura awa 1 mace ta fara haila, kamar misali mijin ya sake ta da safe, bayan minti 30 sai haila ya zo, to ta gama tsarki na ɗaya. Ta gama tsarki na ɗaya. Don haka in ta gama wannan haila za a shiga tsarki na biyu, in ta yi haila na gaba za a shiga tsarki na uku. Da zaran haila ya zo ta gama idda. So in ka yi lissafi za ka ga tsarki biyu ne ko da 'yan mintuna. Saboda haka ba a la'akari da wannan tsarkin da mijin ya sake ta, ko da a ce na kwana guda ne, tsarkin kwana guda kawai aka yi kafin haila ya yanko, ko da sa'a guda ce. Fa innaha tahtasibu bihi mar'atu qur'an li'anna al-mubtaga min at-tuhuri dukhulu ad-dami alai. Don haka abin da ake la'akari shine jini ya zo kan tsarki. Matukar mace na da tsarki miji ya sake ta, to wannan tsarki na ɗaya kenan. Saboda haka ko da minti 30 ta yi a cikin wannan tsarki, haila ya zo, ta gama tsarki da farko. Ba a la'akari da yawan daɗewan wannan tsarkin wanda mijin ya sake ta kai. Ibn Abdul Barr ya ce wa hadha kulluhu qawlu Malik wa Shafi'i wa sa'ir al-fuqaha al-qa'ilina bi anna al-aqhar bi anna al-aqra'a al-atharu. Duk malaman da suke cewa abin da Allah yake nufi da salasatu quru shine tsarki uku, wannan ita ce fahimtar su. To wannan fahimta guda kenan. Me ya fahimta? Shi yasa Ibn Hajar ya kawo mana hadisin Aisha ana. An kawo mana hadisin Aisha, muna magana ne akan mata masu haila, mace mai haila, mijinta sai ya sake ta. Idan mijinta ya sake ta, yaya iddanta zai kasance? Allah da kansa ya ce, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Duk matar da take haila idan mijinta ya sake ta, za ta yi ƙuru'i uku. To fahimtar Aisha, abin da ake nufi da ƙuru'i uku tsarki uku. Wannan fahimta ta farko kenan. Sai mu je fahimta ta biyu. Fahimta ta biyu, me Allah yake nufi da salasatu quru? Malamai suka ce abin da Allah yake nufi da salasatu quru haila uku, ba tsarki uku ba. Kaga ita Aisha tana cewa ma'anan salasatu quru tsarki uku. To wannan fahimta ta biyu kuma ana cewa ma'anan salasatu quru haila uku. To wannan fahimta in ka dube ta, abin da malamai suke cewa la takhruju min iddatiha illa bin qida'il haidati salisa. Idan miji ya saki mace, yaushe za ta gama idda? Za ta yi jini na farko, jini na biyu, jini na uku. Jini na ukun nan dan ya zo bata gama idda ba, sai jini na uku ya ƙare. Idan ya ƙare, sai ma ta shiga banɗaki ta yi wanka. To sannan mijin ba shi da ikon mai da ita. So kaga fahimtar ya bambanta. Fahimtar Aisha tsarki uku. Saboda haka idan aka ce tsarki uku, ta yi na farko, ta yi na biyu, ta yi na uku, haila na zuwa ta gama. Da haila ya zo ba sai ya ƙare ba, da ta ga haila za ta bar gidan miji, idda ya ƙare. Saboda haka abin da malamai suke cewa da hailan ya zo a ranan ma tana iya ƙulla aure, illa dai mijin ba zai tara da ita ba sai ta gama haila. Wannan in ka duba Kitabu Tamhid, bayani da malamai suka yi. Wannan fahimtar farko kenan, ita ce fahimtar Aisha, Abdullahi bin Zubair da Zaid bin Sabit da muka yi magana, mazhabar al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i. Amma fahimta ta biyu fa, ba tsarki ake dubawa ba, haila ake dubawa. Idan Allah ya ce salasatu quru, yana nufin haila uku, ba tsarki uku ba. To idan aka ce za a ɗauki wannan fahimta ta biyu, idan aka saki mace sai ta yi haila uku kamar yadda Allah ya faɗa. Don haka idan haila na uku ya zo, kar ta ɗauka ta gama idda, sai ta gama wannan haila. Don in ba ta gama wannan hailan ba, kalman alƙur'u bai gama tabbata ba, sai ta gama wannan hailan. Bayan ma ta gama hailan sai ta yi wanka, to lokacin ne ta gama idda. To wannan fahimta na biyu ita ce mafi inganci, ba wancan fahimta na farko na Aisha ba, Allah ya ƙara mata yarda.
Wannan fahimta ga ta dai akwai sahabban manzon Allah akai, ita ce fahimtar mazhaba ta al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, amma ba ita ce fahimta mafi inganci ba. Me yasa aka ce wannan fahimta ita ce mafi inganci? Sayyiduna Umar akanta yake, Sayyiduna Ali bin Abi Talib akanta yake. Kamar ma Sayyiduna Umar da Sayyiduna Ali. Sayyiduna Umar suka ce yahillu li zawjiha ar-raj'atu ilaiha, yahillu li zawjiha ar-raj'atu ilaiha hatta tagtasila min al-haibati salisa. Mace an sake ta, ta yi haila ɗaya, biyu, uku, saboda haka da ta gama hailan sai ta yi wanka. To da ta yi wanka mijin ba zai iya mai da ita ba. In ta yi wanka hatta tagtasila min al-haibati salisa, mijin ba zai mai da ita ba. Amma in bata riga ta yi wanka ba fa, mijin yana iya mai da ita. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda mun karanta a baya, annahu kana inda Umar Ibn al-Khattab. Abdullah bin Mas'ud yana majalisin Sayyidina Umar, yana zaune. Faja'a rajulun wa imra'atuhu, sai ga wani mutum da matarsa sun zo majalisan Sayyidina Umar. Faqala, sai ya ce, imra'ati tallaqtuha ya amiran mumini, da kaga wannan matar matata ce, ni na sake ta. Faqalatul mar'atu, sai matan ta katse maganan mijin, ta ce, amma illam yahmilni alladhi kana minka, idan dai zafin rankan nan, take ga wa Sayyidina Umar, tana ga wa Sayyidina Umar, matan ta ce, idan zafin ranka ɗin nan ba zai sa ka yi fushi da ni ba, ka kai min bugu. Ta gaya ma Sayyidina Umar. Kaga kenan hatta mata sun san Sayyidina Umar yana da zafi. Da farko ta ce, illam ya hamilni allazi kana minka, in dai halinka na zafin rai ba zai sa ka hore ni ba, to ka bani damar in ma bayani. An uhaddisa al'amra ala wajhi, zan baka labari daidai yanda abu ya auku. Faqala Umar, Umar ya ce, haddisi, ki ba da labari. Ga Abdullahi bin Mas'ud yana zaune. Faqala, sai ta ce, tallaqani, wannan mijina ne ba shakka, ya sake ni. Summa tarakani, sai ya bar ni. Hatta idza kana fi akhir salasi hiyadin, sai da ne haila na uku, wan qata'a anni dam, kuma jini ya yanke gaba ɗaya. Kaga kenan ta gama haila na uku, ta yi tsarki. Wa ba'atu gusli, na ɗauki ruwan wanka na kai makewayi. Wa radattu babi, na rufe ƙofan makewayi. Fa naza'tu siyabi, na tube tufafi na. Kaga tana gaya masa na Umar gaskiyan al'amari. Ta tube tufafinta, kaga bata fara wanka ba. Sai ga mijin ya rugo a guje, yana zuwa faƙara albaba, sai ya buga ƙofan toilet ɗin, ya ce, ƙadara ja'atuki, ƙadara ja'atuki, na mai da ke, na mai da ke. Shine ta ce, fataraktu gusli, wankan ma sai na fasa. Wa labistu siyami, na saka tufafina, na fita, na ce, ka zo mu je wajen shugaban muminai, dole sai an yi mana hukunci. Ita tana ganin ba daidai ba ne, ta riga ta gama idda, ba shi da ikon ya mai da ita. Sai na Umar sai ya dubi Abdullahi bin Mas'ud ya ce, ma taqulu fiha ya ibn ummi abdin, to kai dan ummu abdin me zaka ce, wani fatawa zaka ba mu? Abdullahi bin Mas'ud ya ce, arahu a haqqa biha ma duna an tahilla laha salatu. Mun yadda ta gama jini na uku, mun yadda ta shiga banɗaki, amma dai ai a wannan yanayi nata ba za ta iya sallah ba, tunda ba ta yi wanka ba. Tunda ko ba za ta iya sallah ba, mijin yana da damar ya ce na mai da ke. Fakala Umar, shine Sayyidina Umar ya ce na'am, ya ce ni'ima ma ra'aita wa ana ara zalika, ya ce ma dalla da fatawaka, ni ma dai abin da na gani kenan. To kaga ya nuna cewar ko da mace ta gama tsarki uku, sai ta gama haila uku, haila na ukun nan sai ya ƙare, bayan ya ƙare ma sai ta yi wanka. Idan ta yi wanka to ta gama ƙuru'i guda uku waɗanda Allah maɗaukake faɗa a suratul Baqara. To wannan ita ce fahimtar Sayyidina Usman bin Affan, Allah ya ƙara masa yarda. In ka dubi littafin Al-Muhalla, mujalla na 10 shafin 31, hakan nan Littafin Ibn Qudama al-Mughni a mujallar na 7 shafin na 402, Ibn Qudama ya ce lam yu'raf lahum mukhalifun fi asrihim. A zamanin Sayyidina Umar, a zamanin Sayyidina Usman, a zamanin Sayyidina Ali, har aka samu zamunna guda uku ɗin nan, ba a samu wani sahabi da ya ja da su akan wannan fatawar ba. Saboda haka sai ya zama ijma'i. To Ibn al-Qayyim al-Jawziya, babu malamin da yayi magana game da wato sabanin akan fahimtar wannan aya da Allah madaukake yake magana game da iddar mace mai haila. Allah madaukake yana cewa salasatu quru. Ibn al-Qayyim al-Jawziya shine malamin da yafi magana filla filla, bayanai masu tsayi a littafin Zadul Ma'ad, in ka dubi mujallal na 5 shafin 600. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce la tanqadi iddatuha, mace ba ta gama idda hatta taktasil, har sai ta yi wanka bayan ma ta gama jini na uku. Wa hadha huwa al-mashhur, wannan ita ce fahimtar da ta fi shahara an akabiri sahaba, wanda aka samu daga manyan sahabban manzon Allah. Al-Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa wannan fahimtar Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Abdullah bin Mas'ud, yaquluna, suna cewa lahu raj'atuha, mutum yana da damar ya mayar da matarsa qabla an tagtasila min al-haidati salisa, kafin ta yi wanka bayan ta gama haila na uku. To nan Ibn al-Qayyim Jawziya da ya ɗauko fahimta kashi biyu ɗin nan, fahimta ta farko ta Aisha, Abdullahi bin Zubair, Zaid bin Sabit, waɗanda suke cewa abin da Allah yake nufi da salasatu quru wato shine tsarki uku, yayi magana akai. Ya kawo fahimta ta biyu, yana cewa wa min zalika ikhtilafun fil aqra, babu shakka an samu sabanin fahimtar sahabbai game da kalma ta quru da ta zo a suratul Baqara. Hal hiyal hiyabu aw al atharu? Shin Allah da ya ce salasatu quru, shin yana nufin haila uku ne ko kuma tsarki uku ne? Faƙala akabiru sahaba, manyan sahabban annabi suna ɗauka inna hal hiyabu, haila uku ne. Kaga kenan manyan sahabbai, akasarin sahabbai, abin da fahimtar su ta nuna haila uku shine ake nufi da salasatu quru. Sai ya ƙirga ya ce haza qawlu Abi Bakarin, wannan ita ce fahimtar Sayyiduna Abubakar. Kaga mahaifin Aisha din ita kanta, mahaifin Aishan fahimtarsa ita ce salasatu quru, haila uku ne ba tsarki uku ba. Wannan shi ya nuna maka cewa ana samun saɓani, ka samu yaro ɗa yana da fahimta daban, babansa yana da wata fahimta daban, kuma wannan ba wata damuwa ba ne a tsakanin sahabban manzon Allah. Don haka za ka ga wani lokaci Sayyidina Umar fahimtansa daban, ɗansa Abdullahi bin Umar shi ma fahimtarsa daban. Wannan ba sabon abu ba ne. Ya ce haza ƙaulu Abubakar, sai ya ƙirga sahabbai, ya ce Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, ai an gama, khulafa'ur rashiduna kida. Sayyiduna Abubakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Usman, Sayyiduna Ali, Abdullahi bin Mas'ud, Abu Musa al-Ash'ari, Ubadatu bin Samiti, Abu Darda'i, Abdullahi bin Abbas, Mu'azu bin Jabalin. Sai da ya ƙirga sahabban manzon Allah waɗanda sun ɗara 10, suna wato sun kai sun fi 10. Sai ya dawo ga tabi'ai. Ibn al-Qayyim a littafin Zadul Ma'ad ya ce daga tabi'ai ashabu Abdullahi bin Mas'ud, duk almajiran Abdullahi bin Mas'ud, wannan ita ce fahimtar su, kulluhum, gaba ɗayansu. Sai ya ƙirga ya ce akwai Alƙama, akwai al-Imamul Aswad, akwai Ibrahimun Nakha'i, akwai Shuraihun al-Qadi. Sannan ya ce wannan ita ce fahimtar al-Imamu Sha'abi, al-Hasan al-Basri, al-Imamu Qatada. Ya dawo ga almajiran Abdullahi bin Abbas, ya ce wannan ita ce fahimtar su, kamar Sa'id ibn Jubair, akwai al-Imamu Tawus, wannan ita ce fahimtar Sa'id ibn Musayyib. Ya ce wa hadha huwa qawlu a'immatul hadis, malaman hadisi wannan ita ce fahimtar su, kamar Ishaq bin Ibrahim, kamar Abu Ubaid, Abu Ubaid shine Al-Qasim bin Sallam. Sannan al-Imam Ahmad bin Hanbal, fa innahu raja'a ila al-qawl bihi. Al-Imam Ahmad da farko yana da wancan fahimta ta al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i, fahimtar da Aisha ta ɗauka. Me ake nufi da salasatu quru, tsarki uku?
Amma daga baya al-Imam Ahmad da ya fahimci hujjoji sai ya dawo ga wannan fahimta, wastaqarra mazhabuhu alai falaysa lahu mazhabun siwahu. Ba shi da wata mazhaba da ta wace wannan mazhaba ta mafi yawan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka idan aka ce salasatu quru, ana nufin tsarki uku, ana nufin haila uku ba tsarki uku ba. Idan ka ce tsarki uku, wannan ita ce fahimtar Aisha da Abdullah bin Umar da kuma Zaid bin Sabit, Allah ya kara musu yarda. Don haka wannan fahimta ita ce mafi inganci, duk da cewar Ibn Hajar ya kawo fahimtar Aisha. Me dalilai? Babu shakka akwai dalilai da yawa waɗanda suke nuna cewar abin da Allah yake nufi da salasatu quru shine haila uku. Na farko, in muka dawo suratul Talaq, wannan ya zo a Kitabul Mughni na Ibn Qudama. Ibn Qudama ya jera hujjoji waɗanda suke tabbatar da abin da Allah yake nufi da salasatu quru shine haila uku ba tsarki uku ba. Yace hujja ta farko, Allah Tabaraka wa ta'ala a suratul Talaq ya ce wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna salasatu ashhurin wallahi lam yahidn. Ibn Qudama ya ce fa naqalahunna inda adamil haidi ila al-i'tidad bil ashhuri. Allah ya yi magana akan idda kashi biyu a cikin wannan aya. Da farko ya ce iddar mata waɗanda ba su haila, waɗanda ba su haila ya ce su yi lissafi da watanni uku, watanni uku. Amma idan suna haila fa, iddarsu zai zama kenan ƙirgen haila. Kaga ƙarara Allah maɗaukake faɗa wannan aya, wallahi ya isna minal mahidi. Ashe idan ba don mata ba su ganin haila ba, ba za a ce su yi lissafi da watanni a wajen ƙirgen idda ba. Mace tana amfani da ƙirgen idda da wata kawai idan ba ta yin haila. Amma idan tana haila fa, idan tana haila me ake nufi? Kaga ya nuna cewa iddarta ƙirgen haila ne, ƙirgen haila ne. Don haka ashe abin da Allah yake nufi da salasatu quru yana nufin salasatu hiyab, wato salasu hiyabin, haila uku ne. Haila ukun nan su ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi da salasatu quru. Me dalili? Saboda ai in banda haila to sai kuma lissafi da wata. A duk Alƙur'ani babu inda aka ce ana lissafin idda da wani abu daban. Babu inda Allah ya ce ana idda da tsarki, la, sai dai idda da jini. Idan ba a ganin jini sai a koma idda da wata, ta lissafin wata. Sannan sai ya ce na biyu, li'annal ma'ahud fi lisani shar'i isti'malul qur'i bi ma'anar haidi. Idan muna so mu san fassaran Alqur'ani, ta wace hanya za mu sani? Ya ce ai sai mu koma abin da Allah ya faɗa. Ai Allah ya gaya mana ya aiko Alqur'ani ta hannun manzon Allah saboda annabi ya fassara mana Alqur'ani. To magana ta ƙare, sai mu koma hadisin manzon Allah. Idan muka koma hadisin manzon Allah, babu shakka a lokacin da annabi yake da rai akwai wata mace da ake kira Fatimatu bintu Abi Hubaishin. Ita wannan mata ta samu matsala na jinin istihaba, jini ya yanko mata, jinin ba kaɗan ba, jinin ba kaɗan ba. Saboda haka ta zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ta gaya wa manzon Allah, sai annabi ya ce mata, da'i salata ayyama aqra'iki, da'i salata ayyama aqra'iki, ki daina sallah a kwanakin ƙur'inki. Kwanakin ƙur'i, kaga kenan annabi ya fassara salasata quru shine alhiyab. Da annabi ya ce ki daina sallah a kwanakin ƙur'i, yana nufin ki daina sallah a kwanakin haila. Hadisin yana Sunan Abi Dawud kuma yana Sunanun Nasa'i. Akwai riwayar Urwatu bin Zubair. Urwatu bin Zubair ya ce inna Fatima bintu Abi Hubaishin, Fatima bintu Abi Hubaishin haddasat, ta bashi labari annaha atat Rasulallah, ta taba zuwa ga manzon Allah.
Da ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fashakat ilaihi dama, ta koka zuban jini da yake mata, jini yana zuba mata sosai, tana zubar da jini ba kaɗan ba. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce mata, inna ma zalika irqun, wannan ba jinin haila ba ne, wata jijiya ce ta fashe, wata jijiya ce ta fashe a jikinki, jini yake fitowa. Saboda haka yasa zaka ga akwai bambanci tsakanin jinin istihaba da jinin haila. Don haka sai manzon Allah ya ce, fanzuri, ki riƙa lura, idza ata quru'uki, idza ata quru'iki, wato idan fala tusalli. Manzon Allah ya ce idan hailarki ta zo karki sallah. Me annabi yake nufi da qur'uki? Yana nufin haibatuki. Kaga annabi ya fassara, ya yi amfani da wannan kalma ta alqur'u a cikin hadisinsa. Manzon Allah ya ce idza ata qur'uki fala tusalli, idan haila ta zo karki sallah. Maimakon annabi ya ce idza ata haidatuki, idza atat haidatuki fala tusalli, sai ya ce idza ata qur'uki. Annabi ya yi amfani da kalmar alqur'u a madadin kalma ta alhaida. To sai ce fa idza marra alqar'u, idan alqur'u ya wuce, fa tatahhiri, sai ki tsarki, thumma salli ma bainal qar'i ila alqar'i, sai ki salla a tsakanin wannan jinin da wancan jinin. Hadisin ta yana Sahihu Abi Dawud, shine hadisi na 280. Kaga wannan ya nuna annabi ya tabbatar da kalma ta alqur'u da ta zo a hadisi, ya fassara wancan kalma ta alqur'u da ta zo a Suratul Baqara. Don haka ma'anar alqur'u shine alhaidu, tunda an samu hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. To yana daga cikin dalilai har yanzu waɗannan hadisai guda biyu da za mu karanta. Wa an Ibni Umara, da mu karanta su kafin mu dakata, ai haƙuri. An karɓo hadisin daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yaddansa gare su da shi da mahaifinsa. Qala Abdullahi bin Umar ya ce, talaqul amati tatliqatani, sakin baiwa saki biyu ne, wa iddatuha haidatani, kuma iddanta haila biyu ne. Kaga Abdullahi bin Umar yana da fahimtar alƙur'u shine tsarki, amma gashi abin da ya faɗa ya ruwaito wannan hadisi, iddar mace, iddar baiwa haila biyu. Ashe kaga ya dawo maganan fahimtar cewa alƙur'u shine haila. Wannan dalilin yasa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi. Rawahu Daraqutni, al-Imam Daraqutni ya ruwaito hadisin. Hadisin ya inganta mawqufan min tariqi Salim wa Nafi'in, ta hanyar ɗan Abdullahi bin Umar da kuma Nafi'u bawan Abdullahi bin Umar. Babu shakka sun tabbatar da Abdullahi bin Umar ya faɗi wannan. Ba akhrajahu marfu'an, kuma ya kawo hadisin al-Imam Daraqutni ya ruwaito hadisin ya jingina shi ga manzon Allah, wa da'afahu, kuma shi da kansa ya ce hadisin yana da rauni. Hadisi marfu shine mai rauni, amma hadisin al-mawquf ya inganta. Wa akhrajahu Abu Dawud, kuma al-Imam Abu Dawud ya kawo hadisi, ya fitar da wannan hadisi, yana babun fi sunnati talaqil abdi, mecece sunna ta wajen sakin bawa, idan bawa zai saki matarsa. Kai da kake da yanci an baka daman saki uku, shi kuma bawa fa an ba shi daman saki biyu ne. Idan ya yi saki biyu aure ya ƙare. Yana wa Tirmizi da kuma Sunan Tirmizi, babu ma ja'a anna talaq al'amati tatliqatani. Yana Ibnu Majah, babu fi talaq al'amati wa iddatiha. Ya zo kuma min hadisi Aisha, ita ma Aisha ta ruwaito wannan hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce talaqul amati tatliqatani, sakin baiwa guda biyu ne, wa qur'uha haidatani, kuma ƙur'in ta haila biyu ne. Wa sahahahu al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya inganta shi, wa khalafuhu, sauran malaman hadisi sun saba mishi, fattafaqu ala da'fihi, saboda haka masana hadisi sun yi ittifaki akan wannan hadisin yana da rauni. Hadisin yana da'ifu Sunan Ibn Abi Dawud, hadisi na 2189, da kuma da'ifu Ibn Majah, hadisi na 409.
Da biyar. Wannan hadisin in ka dubi littafin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wannan hadisin shine abin mamaki game da Aisha, Allah ya kara mata yarda. Gashi ita da kanta ta tabbatar da cewa ƙur'u shine haila ta hadisinta, amma ta fahimtanta sai aka samu saɓani. Ko da yake hadisin malamai da yawa suna ganin bai inganta daga Abdullahi bin Umar ba da kuma ita kanta Aisha din, Allah ya kara musu yarda. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.